الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na biyar a jerin karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar al'allamatu Salih ibn Fauzan al-Fauzan hafizahullahu ta'ala. A yau muna daren 2 ga watan 2, watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, daidai da 27, 26 ga watan 7 a lisahi 'yan miladiya, suka ce tana da shekara 2025. Idan ba manta ba, yau za mu tashi shahi na 14, wanda malai mata ke da alkufru ta'rifuhu anwa'uhu. Malam zai muna bayani me ake nufi da kafirci da kuma fassarar kafirci a musulunci da kuma nau'uka, wato kaloli na kafirci. Alif, mala ya ce matashiya ta farko, ta'rifuhu, fassarar abin da ake nufi da kafirci. Mala ya ce al-kufru fil lugha, kafirci a yaren Larabci, asulin kalmar tana nuhin at-taghtiyatu, ruhe abu. At-taghtiya shine ka ruhe wani abu. To wannan ruhewar shine kafirci. Wasatru, da lulluɓe wani abu, a suturce wani abu, wannan shi ake ce ma al-kufru a Larabci. Masu wayoyin nan mun gaya muku, cire wayoyinku, wannan bai da ƙarfi, ku yi haƙuri. Wasbiru inna Allaha ma'as sabiri. Wanda ya ji haƙurin bai yi kuma ya ka kuɗi. Ran nan ma haka na gayi ko rana ba ta da ƙarfi kwanan nan, kuma baturkan sun fara sanyi. Nigelec kuma Allah ya kawo musu ɗauki. Malai ce wal kufru shar'an, kafirci a ɓangaren shari'a. Bayan malai ya fassara kalmar ta ɓangaren Larabci, to yana so ya fassara maka da ya fassara ta a yaren shari'a. A shari'ar musulunci me ake nufi da kafirci? Yace diddul imani, kishiyar imani kenan. Diddul iman, kishiyar imani. Yace fa innal kufra, dan shi kafirci shine adamul imani billahi wa rusulihi, rishin imani da Allah wa rusulihi, da manzannin shi. Wannan shi ne kafirci. A ce wani bai imani da Allah ba, ko kuma bai imani da manzanni ba, ko wani ɓangare na manzanni. Malai ce sawa'un kana ma'ahu takzibun, wannan rishin imanin da Allah da manzanni daidai ne a tare da shi akwai ƙaryatawa, aw lam yakun ma'ahu takzibun, ko kuma babu ƙaryatarwa tare da shi. Wato kana iya samun mutumin da bai imani da Allah ba, bai imani ko sunna, ana harkar musulunci, ba ruwan shi da wani harkar addini. Kaga wannan shi bai ma saurara ba, bai mai da hankali ba, ya kawar da kan shi, ballantana ce ai ya ji ya ƙaryata. Amma ga wahayin da yi ma yana jin wa'azin amma ba ya saurari, yana biya ya gana yi, ya ji Qur'ani ya, amma duka ya kawar da kai, ba ruwan shi da su. Aw hasad, ko hasada, kamar yadda Yahudawa suka yi ma Annabi alaihi salatu wassalam. Sun san akwai Allah kuma sun san Annabi zai zo alaihi salatu wassalam, amma da ya hito cikin Laraba suka ce to su suna da matsala da Larabawa, ta yaya za a ce kuma annabin da za su bi Balarabe ne? Tsantsar hasada sai ta hana su imani. Au kibrin, ko kuma girman kai. Akwai wanda abin da ke sa bai bin musulunci girman kai ne. Misali, yana ganin yana da mulki, in ya shiga musulunci, ya san cewa annabin gaskiya ne alaihi salatu wassalam, ya yarda da Qur'ani gaskiya ne, ya san Allah gaskiya ne, duk hujjoji sun bayyana gare, amma yana ganin in yayi imani zai iya rasa mulkin shi.
To dalilin mulkin sai ya girman kai. Kamar yanzu misali Herakla da muka karanta hadisin shi a karatun Bukhari, duk hujjoji sun bayyana gare shi cewa annabi manzo ne daga Allah alaihi salatu wassalam, amma me yasa yaki imani? Saboda ya ga zai rasa mulki ne, mulkin sai ya gadar mai da girman kai. Ko kuma wanda zai ganin cewa shi a matsayin shi na sarki a gare shi, ya za a ce an aiko wani annabin da zai koma bin maganganu ne? Kenan yanzu ya tashi daga sarki kenan. Kamar irin su Fir'auna. Fir'auna girman kai ne hana shi imani. Aw ittiba'in li ba'd al-ahwa'i as-saddati an ittiba'ir risala, ko wanda zaka samu yana da bi ne, ya bi waɗansu ababe na son zuciya, shine ittiba'il ahwa, ya bi wani sashe ne na son zuciya, wanda shi wannan sashen na son zuciya as-saddati nau'uka ne na ababen da ke kange mutum su hana shi an ittiba'ir risala, ya bi annabta da manzancin annabawan da suka zo da shi. Malai ce wa in kana al-mukazzibu, duk da yake wanda bai yi imani ba saboda ƙaryata Allah ko manzon da ya zo mishi, a'zamu kufran, kafircin shi yayi girma saboda shi wanda ya yadda annabin yana da gaskiya, Allah ɗin gaskiya ne, amma girman kai sa ya ƙiwi. Kaga wannan bai zama ɗaya da wanda ya ƙaryata ma ne. Wanda ya kawar da kai ne bai ƙaryata ba amma bai imani ba, a kaga wannan ba ka kwatanta shi da wanda ya ƙaryata. Kamar yanzu misali Abu Talib, kaga shi har taimakon annabi yake yi ma alaihi salatu wassalam, ya san musuluncin gaskiya ne amma dai bai bi ba, ya kawar da kai, i'rab. To kaga wannan kafircin shi bai zama ɗaya da na Abu Lahabi, wanda shi ya ƙaryata kuma har ma ya faɗa da annabi alaihi salatu wassalam. Malai ce wa kadhalika al-jahidu, haka mutumin da yake mai musu, al-mukazzib, wanda ya ƙaryata manzo hasadan, saboda tsantsar hasada, ma'a istiqani sidqir rusuli, amma a zuciyar shi yana da yaƙinin cewa manzannin nan gaskiya ne. Kamar Yahudawa suna da tabbas cewa annabi alaihi salatu wassalam manzo ne daga Allah, sai dai hasada ta hana su bin shi. To bai zamantowa ɗaya da wanda shi bai ma yadda da gaskiyar annabi ba ne alaihi salatu wassalam. Malai ce matashiya ta biyu, al-kufru naw'ani, shi kafirci nau'i biyu ne, wato kala biyu kenan. An-naw'u al-awwal, nau'i na farko shine kufrun akbar, kafirci mafi girma, wanda shi wannan kafirci din mafi girma yukhriju min al-millati, yana fitar da mutum daga cikin musulunci. Idan aka samu mutum da wannan kala na kafirci, to ya hita daga cikin gidan musulunci, wato ya shiga sahun kahirai. To malam sai ce shi kuma irin wannan kafirci huwa khamsatu aqsam, shi kuma kashi biyar ne. Alqismu al-awwal, kashi na farko, kufru takzib, kafircin masu ƙaryatawa, ko dai wanda sunna yake ƙaryatarwa, ya ce dukkan hadisai ƙarya ne bai yarda da su ba, ko kuma ƙur'ani ya ƙaryatar, ya ce dukkan ƙur'anin bai yarda da shi ba, ko manzon da aka aiko din ya ƙaryatar, ko Allah ma ne bai yarda da shi ba. To wannan duk ana ce mai kufru takzib, kafirci na ƙaryatawa. Wannan nau'i na kafirci dalilin da ke nuna akwai shi, wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin shi ne fadar Allah da yake cewa, Allah ya ce wa man azlamu, wane ne ya zalunci mai girma, mimman iftara ala Allah kadhiban, kamar wanda ya kirkiro ma Allah ƙarya. Wato in ana zance wanda suka yi zalunci, wane ne zaluncin shi ya girma ya kai irin mutumin da ya kirkiro ma Allah ƙarya? Aw kazzaba bil haqqi lamma ja'ahu, ko mutumin da gaskiya ta zo mai ga dalilai ga hujjojinta, amma sai ƙaryata ta ƙi karɓanta. Ma'ana ba wanda ya zalunci kamar masu wannan halin, wanda ke kirkiro ma Allah ƙarya, ko wanda za a gabatar mai da gaskiya da hujjojinta da dalilanta, amma kuma ya ƙaryata ta. Sai Allah ya ce alaysa fi jahannama, shin babu ne a cikin wutar jahannama maswal lil kafirina, makoma ga kahirai? Wato shin jahannama bata zamanto ne matattara da makoma ga kafirai ba? Me yasa aka ruhe ayar da zancen kafirai? Saboda nuna cewa masu wannan halin kahirai ne. Wannan wani salo ne daga cikin salo na Qur'ani, yakan iya gayin wani aiki, in yana so ya nuna maka aikin nan kafirci ne, sai a ruhe ayar da zancen kafirci.
Shi yasa ya ce alaysa fi jahannama mathwan lil kafirina. Kenan akwai kufru takzib, kafircin masu ƙaryatawa, ko dai Qur'ani ko annabawa ko manzanni ko abin da ya kama da wannan. Alqismu Thani, kashi na biyu na nau'ukan kafirci, kufrul iba, kafirci na kiyawa. Mutum ya ce ya sani amma ya kiya, shine al-iba'u. Wal istikbar, da girman kai, ma'a tasdiq, tare da ya san cewa abin nan da ya ƙi karɓa gaskiya ne, kawai dai ya ƙiya ne, ya yi girman kai ne. Kamar yanzu Iblis, kaga Iblis ya san Allah gaskiya ne, ba da shakku kan wannan, kuma ya san cewa saba ma Allah halaka ce, duk ya sani. Amma me matsalar Iblis? Girman kai. Yaya za a ce shi da aka halitta da huta, wanda ya riga Annabi Adamu rayuwa alaihi salatu wassalam, a ce ya durƙusa ya yi sujada ga Annabi Adamu, ce shi ya yi ƙarfin haka? To kaga wannan ya san gaskiya, amma me yayi? Kiyawa yi. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin shine fadar Allah da yake cewa wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama, ka ambata musu lokacin da ko ka gaya musu ko ka tunatar da su lokacin da muka ce ma mala'iku usjudu li adama, ku yi sujada ga annabi Adam. Fasajadu, dukkansu suka faɗi suka yi sujada. Allah ya ce illa iblisa aba, sai dai Iblis wanda ya ƙi, wastakbara, ya girman kai, wa kana minal kafirina. Da wannan girman kan da ya yi da ƙiyawar da ya, sai aka wayi gari ya zama cikin kahirai. Wato da ba cikin kahiran yake ba, amma wannan girman kan da ƙiyawar sai ta sa wa kana bi ma'ana wasara, sai ya wayi gari ya kasance minal kafirina, daga cikin kafirai. To har a cikin 'yan adam kana samu waɗanda dalilin kafircinsu shine kiyawa da girman kai, kamar irin su Fir'auna. Gani yake ya za a ce Annabi Musa da a gabansu aka aihe shi, a gidan shi ya taso, ya ci abincin shi, ya sha abin shan shi, haka kawai ka ce Allah ya maka wahayi, daga yau kai ka zama manzo, kowa ya zo ya bi abin da ka gai. Ya ce ba za ta yi ba, su sun yi ƙarya haka. To kaga wannan girman kai ne. Dan mai girman kai daga cikin abin da ke halaka shi, shi in ya aka yi magana ba hujjar maganar yake kallo ba, yana kallon waye ga yi maganar. In yare yana ka ba zai karɓa ba. To wannan girman kai ne. Alhali ita gaskiya ta girmi kowa, gaskiya ba ta da shekaru, ta girmi kowa. Da haka kowarin jikan ka ya gaya ma gaskiya, to tsiyarka shi ne ka gaskata wannan gaskiya ɗin. In ka karɓa baka faɗi ba, saboda gaskiya ka mutunta. To ko a babin imani ne, ko a babin sunna ne, ko a babin mu'amala ne, ko a babin rayuwa ne, ko a babin zamantakewa ne, in dai kana da siffar kallon wanda ya magana, to a gaggauce za ka halaka, saboda girman kai zai same ka. Mutum ya ce shi yana mai kuɗi, a ce ɗan dako a shagon shi ya gaya mai gaskiya, ce ni ne, kai ne za ka yi min wa'azi? In duk duniya za a yi min wa'azi, kai a rasa sai kai ne za ka yi min wa'azi? To ya halaka kenan, saboda na ganin shi ya girmi wannan, shi ɗan dako ne, shi kuma Alhaji ne. To ya za a ce ɗan dako ya gaya Alhaji gaskiya? Ko kuma shugaba mai sarauta mai mulki a gaya mai gaskiya, ya za a ce talaka na ya gaya min gaskiya? In za a yi min wa'azi ya bari manya su yi min wa'azi mana. To wannan duk ɗabi'u ne na girman kai. Ko malami irin wanda za ka ji kayan mai nasiha ko ya gaya yana ce ko da ka fara karatu mu lokacin mun zan malamai duka duka ya shiga fara karatu, ya ce ma littafin shi na farko da ya rubuta ya girma mahaifiyarka. To nan babu alamun son gaskiya kenan. Da kaji ana wannan kame kame, to babu zancen son gaskiya. Walla mutumin da yake baya da girman kai, shi in kai magana abin da yake kallo hujjojinka. Al-Imam Malik fatawa ya bayar a majalisin shi, ɗalibin shi na Abdullahi ibn Wahab, mutane suka wace, ya zo ya ce mishi ala gafarta malam, ka yi fatawa ka ce in mutum yana arwalla bai bibiyar tsakanin 'yan yatsun shi, bai tsatsefewa. Alhali mugun mun samu hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam wanda ɗan uwanka abokinka Al-Layth ibn Sa'ad shi ya rawaito mana hadisin. Yace karanta hadisin, ya karanta, yace wannan hadisi ko ai mai ingantacce ne, kyaukyawan hadisi ba. Da mutane suka sake haɗuwa, Imam Malik ya koma fatawa da hadisin. Bai kalli cewa wannan ɗalibi na ne, ya zai a ce ɗalibin da Ni na karantar da shi, shi zai cin gyara na. Kuma gaskiya da fahimta da ilimi baiwa ce wanda Allah yana sata inda ya ga dama. A baka ga kana kasuwa shekara 50, matashi zai zo ɗan shekara 18 sabon tashi, ba zai shekara guda a kasuwa sai ka koma cin bashi a gurin shi ba. Nan ka yadda ka sallama ko? Amma in yaso zai gaya ma gaskiya, sai ka ce ba za a gaya maka gaskiya ba. Yaushe? Sai ga mutum ya fara irin ababe na girman kai: mun girme ka, mahaifinka ma mun aike shi, mahaifiyarka ma mu muka ɗaura armanta, babanka da ya aure ta ma sauran kuɗin ma bashi aka ci, mu muka biya bashin. Duk irin waɗannan mai na girman kai, to wannan sai ya zamanto zai halaka mutum. Alqismu thalith, kashi na uku, kufru shak, kafirci na shakku. Wato a musulunci imani shine gamsuwa da abu wanda bai ɗaukar shakku. Da haka ko da kana sallah, kana azumi, kana hajji, kana zakka, amma a ranka baka gamsu da musuluncin 100% ba, kana jin cewa to tun da dai an taso an iyaye da kakanni suna sallan nan, za a dai karfa a zo lahiran nan a ce kirista ne da gaskiya. To in kana da wannan a cikin ranka, ko baka furta ba, musuluncin ka bai ba. Da Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Masu imani na gaske su ne wanda sun yarda da Allah, sun yarda da manzo, kun ba su da shakku kan wannan. Da haka in kana da shakku akan imani, to musuluncin ka bai yi ba. Malai ce kufur shakku ɗin nan huwa kufru dhann, shine kafirci na zato. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin shine maganar Allah da yake cewa, yana ba da labari game da wani mai kuɗi wanda yake da lambuna, da su da wani abokin shi suna tattaunawa. Allah ya ce wa dakhala jannatahu, shi wannan mai kuɗin sai ya shiga lambun shi. A lokacin da ya shiga, wa huwa zalimun li nafsihi, yana a halin wanda ya zalunci kanshi saboda yana kan kafirci, baya da imani. Qala, sai ya ce ma abokin shi da suke tattaunawa, bayan ya kalli gonar, ya kalli lambun, ya ce ma azunnu an tabida hadhihi abada. Ya ce wannan gonar irin yadda ta yi yabanya ta yi kyau, ba ni tsammanin akwai radda za a zo a ce wannan gonar ta ƙare, a ce arziki na ya ƙare, na zama talaka. Ya ce ba ya tsammanin akwai wannan ranar. Zancen tashin kiyama wa, ya ce ma azunnu sa'ata qa'ima, kiyamar ma ba ni tsammanin za ta tashi. Zancen cewa za a busa ƙaho mutane su tashi, shi za ce ka, ya ce shi ba ya tsammanin wannan. Kaga shine kufru dhann, shi ba ya tsammanin ma za a yi kiyama. Sai ya ce wala in rudittu ila rabbi, in ma aka wai in ma a babin kaddara kenan, in ma an kaddarta ya mutu ya koma ga Allah akwai kiyamar, to la'ajidanna khairan minha munqalaba, zai samu abin da yi wannan gonar alheri a lahira. Wato irin filozofi din mai kuɗi a duniya shine mai kuɗi a lahira, irin filozofi ɗin nan gare shi. Su ne manya a duniya, da haka in ma an yi lahirar to su ne za su tashi manyan lahira. Shi yasa ya ce la'ajidanna khairan minha munqalaban. Al-munqalab shine al-marji, zai samu abin da yayi gonan shi zama kyaukyawar makoma a lahira. Kamar yadda Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu yayi ma wani mutum aiki ne, wani daga cikin kahirai, ya ce mishi ka biya ni haƙƙina bayan na maka aiki. Yace ai sharaɗin biyan ka shine sai in ka yi ridda, ka bar musulunci, ka ƙayyata manzo Allah alaihi salatu wassalam. Yace ko har ka mutu ba za ka shi wannan ba, in ma baka biya ni ba lahira za ka biya ni. Yace ya amma zo lahira, ya ce su ne masu kuɗin lahira, ba su ne masu kuɗi a duniya ba. Yace lahiran ma za su tashi da kuɗin su, da 'ya'ya da dukiya, komai zai dawo. Shi da Allah ya ce afara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Allah ya ce baka samu labarin wannan mutumin da ya kafirce ma ayoyin mu ba, ya ce lahira ma in an tashi su ne masu kuɗi da 'ya'ya. Sai Allah ya ce attala al ghaiba am ittakhadha inda ar-rahman ahda. Ya leko gaibun lahira ne, ya ga yadda lahirar za ta faru, ya ga ya taso mai kuɗi, ko wani alƙawali da yarjejeniya akwai tsakanin shi da Allah, Allah ya lamunce mai zai taso a lahira yana mai kuɗi. Allah ya ce kalla, ƙarya yake, ba ko dai babu, bai san gaibu ba, ba da alƙawari guda Allah, tsantsan kafirci ne tare da shi. To shi da shi ma wannan ya ce ya taso lahiran ma su ne masu kuɗin. Qala lahu sahibuhu, abokin shi wanda yake shine muminin mai imani wanda yake tare da shi, ya ce mishi wa huwa yuhawiru, yana mai tattaunawa da shi, ya ce akafarta billazi khalaqaka min turabin, kai yanzu nan ka kafirce ma Allah da ya halicce ka daga ƙasa, Wato yana nuhin asulin shi annabi Adam. Summa min nutfatin, sannan ya halicce ka da digon mani, wato wannan sauran 'yan Adam kenan. Summa, bayan wannan, sawwaka rajulan, ya saita ka, ya daidaita ka a matsayinka na mutum. Nan yana kafa mai hujja ne da ayyukan Allah don ya gane cewa abin da yake faɗa ba haka ba. Allah da ya ƙirƙire ka babu ka daga ɗigon mani, ya saita ka, ya daidaita ka, in ka mutu ya tayar da kai zai gagare shi ne? An yi ka babu ka, dan ka mutu ka wargaje, tayar da kai ba zai zama aiki ba. Yace lakinna, sai dai ka sani ni ba zan ga abin da kai kake faɗa ɗin nan ba, sai dai ni abin da na gamsu da shi huwallahu rabbi, Allah shine Ubangiji na da nake bauta ma, wala ushriku bi rabbi ahada, ba zan yi shirka da Ubangiji na ba in haɗa shi da wani. To kuma haka Allah ya gwada mu wannan kahirin darasin tun a duniya, kawai sai ya aiko ma gonar bala'i. Aka wayi gari fa asbaha yuqallibu kaffai, aka wayi gari yana buga hannu, yana jujjuyawa, yana cewa ya shiga uku, ya lalace. Gonar ta lalace, Allah ya babbake ta kamar ba a taɓa yin ta ba. Allah ya gwada mishi kudurar shi. Alqismur rabi, kashi na huɗu daga cikin nau'uka na kafirci, kufrul i'rab, kafirci na juya, na kawar da kai daga da'awar annabta, kawar da kai daga musulunci, kawar da kai daga tauhidi. Malamai sukan ce, kamar yadda Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi ke faɗa, cewa kawar da kai daga addini iri biyu ne. Akwai wanda ya kawar da kai daga addini, kawar da kai da ake kira al-i'radul kulli, kawar da kai na gaba ɗaya, ba ruwan shi da addinin, ba ruwan shi da masu addinin, ba ruwan shi da saƙon addinin, bai sallah, bai kalmar shahada, ba ruwan shi da zakka, ba ruwan shi da hajji, haka yake rayuwa kamar tunkiya, ya ci, ya sha, ya nemi abinci, ya gyara duniya shi, wannan kawai ya sha mai kai. To wannan shine wanda malai ke bihi a nan, wanda ga wanda ya shahi me wanda suke kafirai, ba su yi imani da musulunci, sun kawar da kai ga musulunci gaba ɗaya. Zaka ma iya samu cikin irin waɗannan da ba su da ma addini, su addini ne ma kwata-kwata bai cikin program ɗinsu. Ina aka kwana, ina aka tashi, mi aka ci, mi aka tara, mi aka sa, mi aka aje, kawai shi ya sha mai kai, saboda sun kawar da kai daga addinin Allah. To amma akwai al'iradul juz'i, kawar da kai wanda na wani ɓangare ne ba na gaba ɗaya ba. To wannan ba kafirci ba ne, amma mai shi na kan haɗari. Shi ne wanda za ka samu musulmi ne, ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi alaihi salatu wassalam, yana sallah, yana azumi, amma dai abin da ya shahi lamurra addini ba su sha mai kai ba. Bai neman ilimin addini, bai damu da ƙoƙarin fahimtar tauhidi ba, bai damu da sanin farilloli ba ko sunna ko sharuɗa. Haka kawai irin kamar yana addini a matsayin shi na musulmi, haka kawai ya gada ga iyaye. Da za ka tambaye shi zai iya afka ma shirka bai sani ba, saboda baya halartar karatu, baya tambaya, bai damu da ilimin ba. Amma musulmi ne, eh, ya yi imani da Allah kuma yana sallar, azumi, bai damu, haka yake, yana dai tashi da safe bai ci komai ba, in marece ya rana ta faɗi ya ci abinci, amma abin da ya shafi dokokin azumi, sharuɗan azumi, ke rage mai lada, duk bai damu da wannan ba. Wanda kuma wannan kana samu cikin halin waɗansu daga cikin musulmai wanda ba su damu da karatu ba, ba su damu da tambaya ba, ba su shagaltu da addini ba. Har a ƙasashenmu in ka zo ka shiga cikin wani yanayin, kana kallon mutanen ka san waɗannan musulmai ne, saboda suna ƙasar musulmai, suna rayuwa ta musulmai, amma dai ka san da saƙon musulunci sun yi hannun riga da shi. Misali yanzu ka samu irin wanda rayuwar kusan irin ta turawa ce. Mutum ka kalli suturar shi ba ganin alamun addini gare, ba mamaki sai ran Juma'a ya zo masallaci, salloli biyar a cikin biro ɗin shi yake a gure, ko kuma ma sai in ya zo shiga kwana ya haɗe guda biyar ɗin ya yi. Matar shi in ka ganta musulma ce, sunanta ba mamaki Khadija ko Fatuma, amma in ka ganta haka take tahiya, babu hijabi, ba sutura. In ta yi ƙoƙari ta ɗan sa ɗan kallabi ko ga ta yaha wani mayahi a kafaɗa tana tahiya. In lokacin sallah yayi ta ɗan dudduba abin da akwai, ta ɗan lulluɓe jiki haka, ta lunkuma ta yi sallah a wuce gurin. In ka tambaye ta ƙarshen ta wankan janaba, ba ta da ilimi, haka kawai take kwafsa abinta. Wankan al'ada haka kawai take sallah, ba ta san wani kabli ba ta san wani ba'adi ba. In tana yi ta yi kuskure, lalata take, ta yi sabuwa. Amma kaga wannan baka ce mata kahira, amma dai tana nesa da shari'a ta musulunci ta ɓangaren fahimtar dokokin.
To wannan babban zunubi, saboda irin waɗannan ba su da uzuri tunda suna inda akwai ilimi. Waɗansu abubuwa na jahilci ana iya baka uzurinsu in kai sabon musulunta ne, ko kuma kana rayuwa cikin irin ƙauyukan da ilimin ne bai isa ba, duk ana iya baka uzuri. Amma kana inda akwai malamai, akwai ilimi, akwai karantarwa, amma bai cikin program ɗinka ne, to wannan babban haɗari, wannan babban haɗari ne. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin shine faɗar Allah madaukakin sarki da yake cewa wallazina kafaru, wanda suka kafirta, amma unziru mu'ridun, masu kawar da kai ne daga abin da ake musu gargaɗi a kan shi. Yana wannan sai nuna cewa daga cikin nau'ukan kafirci akwai nau'in kafirci na kawar da kai daga addinin Allah, kawar da kai na gaba ɗaya. Alqismul khamis, kaso na biyar, kufrun nifaq, kafirci amma na minahici. Minahici in kana so ka fassara shi a sauƙaƙe shine ka zama mai huska biyu. Abinda kake nunawa a halshenka shine mutum yana cewa shi musulmi ne, yana kalmar shahada. In ya zo cikin musulmai zai iya yana gayyace ya yarda da musulunci, ya yarda da azumi, ya yarda da hajji, ya yarda da zakka, amma a zuciyar shi bai yarda da su ba. A zuciyarsu bai yarda da shi ba. Shi yasa irin waɗannan minahikan inda ake samun su shine cikin musulmai, ba a ƙasashen kahirai ba. A ƙasashen kahirai ko musulmi ko kahiri ne kake samun galibi. Amma ina kake samun minahikai shine cikin al'ummar da musulmai ke da rinjaye. To wani musuluncin bai yi mai, amma kuma bai iya hitowa ya bayyana ƙarara ya ce bai yarda da shi ba, saboda ya san in yayi haka ba zai zauna lafiya. Ko dai akwai shari'ar musulunci za a yi hukuncin ridda, ko kuma a al'ummar shi musulunci ya zauna a ciki irin zaman da baka iya sukar musulunci, to sai ya rinka habaici. Irin su ne zaka ga wanda suke ko dai 'yan jaridu, ko wanda suke marubuta, ko waɗanda sun tashi sun samu tarbiyya a hannun turawa, irin su ne zaka yi suna magana suna sukar dokokin musulunci amma ba ɓaro-ɓaro. Kaji mutum ya ce kai da Allah addinin nan addini bai son tsanani, mi an sai mace ta sa hijabi a kuntata ma mace a hana ki shan iska. To akwai alamar tambaya kan irin wannan, saboda musulmi wanda ya san me musulunci bai irin waɗannan maganganu, amma irin maganganun mai nahikai kenan. An fahimta? Ko mutum ya ce a me yasa mutane kuna son komai sai an yi zancen Allah a ce ku da an zo wani magana komai sai kun ka aya, irin da ana hira da ka ja hadisi ya ce kai ka ɓata hira, kai kullum annabi ya ce ba ka barin mutane su sarara. To akwai alamar tambaya a kan shi, saboda musulmi bai kin a ja mai aya ko a ja mai hadisi. Shi yasa ibn haki Allah ya ce game da mai nahiki, wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bil ithm. Mai nahiki ko ce mai kai wani ka ji tsoron Allah, to zaka ga ya kumbura, idanunsu sun yi ja, yana ganin shi ya fi ƙarfin a ce mai ka ji tsoron Allah. Amma ga annabi Allah ya ce mai ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wala tuti'il kafirin. Annabi ne ake ce mai ya ji tsoron Allah. Idan kaga musulmi da an ce mai wani ka ji tsoron Allah, an tunatar da shi Allah ne, ba matsala a ciki. Amma ni zaka ce ma in ji tsoron, to kai kahiri ne kenan. Shi ne ma'anar magana. Ni zaka ce ma in ji tsoron Allah, ma'ana kamar kai kahi ƙarhin a ce ka ji tsoron Allah kenan. To waɗannan irin ɗabi'u da siffofi na munafikai kenan. Wadda dalilu qawluhu ta'ala, dalili da ke nuna cewa akwai kafirci na munafici, faɗar Allah madaukakin sarki da yake cewa zalika bi annahu, wannan ya tabbata a halin su ne saboda su din amanu a karon farko sun yi imani, sun ba bayan wannan kafaru suka kafirta. Daga cikin munafiki akwai wanda wannan ne salon su, mutane wanda da farko sun yi imani da gaske, daga baya sai suka yi ridda. Amma da suka yi riddan ba su so mutane su gane sun yi ridda. So da yawa a ƙasashen musulmai in kana so ga irin waɗannan, su ne irin waɗanda mutum yana musulmi sai ya bar ƙasar musulmai sai ya je cikin turawa ya zauna, kamin ya dawo sun lalata mai ƙwaƙwalwa. In ya dawo a cikin al'ummar shi ya tsani musuluncin saboda ya yi ridda. To akwai wanda ba ya da zarumtar ya hito ya ce mutane shi daga yau ya daina sallah, ya daina azumi, ya daina musulunci, saboda yana ganin in yi haka za a kyamace shi ko a gidansu. To sai ya ɓoye kafircin shi, sai dai a cikin maganganun shi da 'yan alamomi ake ganewa. In akwai mutane bai so a ce bai sallah, zai bi su a yi sahu.
Amma irin sallolin da in bai zo ba a gane kamar asuba, to ba zai hito ba. Ko irin wuraren da an wace lokacin sallah kowa ya wace, to shi in ya kawai gida yi, yana zuwa kawai buga mota ya sa cikin gida, kawai ya shiga sha'anoni shi kenan. Amanu, sun yi imani da farko, sun makafaru, sannan suka kafirta. Fa tubi'a ala qulubihim, sai Allah ya ce saboda wannan sai aka ruhe zukatansu. Fahum la yafqahuna, waɗannan mutanen ba za ka taɓa samun su da fahimta ba. Shi yasa yakan yi wahala kaga mutumin da ya yi ridda, ha, bayan yana musulmi, ya san musuluncin, daga baya ya yi ridda, ka zo kana fahimtar da shi, yakan yi wahala ya fahimce ka, saboda ba bai san musuluncin ba ne yayi, ya ɗaukan maka shi hanyar kafirci ne. To daga cikin sakamakon da Allah yake mutum bayan ka ga shiriya an ka hita, to sai ya ruhe zuciyarka, sai ya zama to duk abin da yake alkhairi ne ba zai bar ka fahimce shi ba. To waɗannan kaloli guda biyar da malai ya gai su ne ake kira da kaloli na kafirci wanda suke manya. Annau'u thani, kala na biyu shine kufrun asghar, kafirci wanda yake ƙarami. Shi wannan kafircin ƙaramin la yukhriju min al milla, bai hitar da mutum daga musulunci. Sai dai abu ne mutum zaka yi wanda asulin shi ɗabi'ar kahirrai ce, ba ɗabi'ar musulmi ba ce. An fahimta? Saboda shi aikin na kafirai ne, a musulunci sai ga ana siffanta aikin cewa wannan aikin kafirci ne, amma ba ana nufin cewa duk wanda ya yi shi ya zama kafiri ba. Yace wa huwa al-kufru al-amali, shine kafirci a aikace, ba na aqida ba. Da zaka tambayi mutum a aqidar shi, zai ce maka ya imani da Allah, ya yadda da musulunci, ya imani da manzo Allah alaihi salatu wassalam, ya yadda da Qur'ani, ya yadda da hadisi. Amma kuma a ayyukan shi na zahiri za ga yana wasu ayyuka wanda suke na kahirai ne. Yace wa hiya dhunubu, wannan ƙaramin kafirci shine nau'ukan zunubai allati waradat tasmiyatuha fil kitabi was sunnati kufran, shine nau'ukan ayyukan da ya zo a cikin Qur'ani da sunna an kira waɗannan ayyuka da kufran, an raɗa musu sunan kafirci. Wahiya, duk da su waɗannan zunuban, la tasilu ila haddil kufri akbar, ba su kai mataki na kafirci babba ba. Sai ce misal, kamar misalin kufrun ni'mati al-mazkuru fi qawlihi ta'ala, kamar kafirce ma ni'ima wanda aka ambata a cikin maganar nan ta Allah da za mu karantawa. Asuli musulmi ya san ni'ima daga wa take? Daga Allah. To sai Allah ya maka ni'ima, sai aka ji kana jingina mu ita wanda ba Allah ba. Wannan aikin wane ne? Aikin kafirai ne. Amma kai an dubi zuciyarka ba kafiri ba ne, amma yana furta maganganu, yana aikata ayyuka na kafirai. To wannan sai ake ce ma al-kufru al-asghar. Allah ya ce wa daraba Allahu masalan, haka Allah ya buga misali, misalin kuma na qaryatan, wani gari. Wannan Allah yana nufin garin Makka. Allah ya buga mutane misali da garin Makka. Gari ne wanda kanat aminatan, ya kasance gari ne mai aminci wanda akwai zaman lahiya. A kewayen Makka duka ana cikin rashin tsaro, cikin tashin hankali, hoshi da makami, yaƙe-yaƙe, amma ita Makkan da kewayenta Allah ya tsare ta. Sai Allah ya ce kanat qaryatan aminatan, gari ne wanda yake amintacce, mutma'inna, kuma akwai natsuwa a ciki. Sai sai ce man dakhalahu kana aminan, wanda duk ya shiga ya zamanto amintacce. Yatiha rizquha ragadan, kuma arziki na zo ma garin Makka a sawwake, shine ragadan, ba wahala. Duk wanda ya noma daga wata duniya sai ya ce bari ya kai garin Makka. Kuma wannan arziki ne da har yanzu ana samun shi a garin Makka. Duk wani nau'ukan 'ya'yan itace ko waɗansu kayan daɗi wanda ta yiwu a garin ku kuke noman su, sai ga in an zo wani zamanin babu su, amma an zo Makka zaka isko su, saboda Allah ya musu wannan ni'ima din tun addu'ar da Annabi Ibrahim ya musu: warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Asali garin Makka ba garin noma ba ne, amma duk an yi noman can kuma ake ɗauka a kai, saboda akwai business da harka a can. Allah ya ce yatiha rizquha ragadan min kulli makan, arziki na zo ma garin Makka ta kowane ɓangare a sauƙaƙe. Sai aka wayi gari fa kafarat bi an'umillah, sai mutane suka kafirce ma ni'imomin Allah, suka butulce ma Allah. To shi kuma Allah sai ya ɗanɗana musu libasal ju' wal khawf, Ya ɗanɗana musu yunwa, sai ya jarrabe su da yunwa. Aka wayi gari abinci ya yi ƙaramci, yunwa, saboda sun kafirce ma Allah. Fa kafarat bi an'umillah. Da haka Allah ya ɗanɗana musu yunwa, ya ɗanɗana musu talauci, suka wahala. Ashe daga cikin sakamakon da Allah yake ma mutane a gari wanda ya musu ni'ima, butulce ma Allah, butulce ma Allah. Shi yasa wallahi a 'yan watannin baya ƙasan nan na ji mata tsoro sama da duk da kake tsammani, saboda mun biɗi ma Allah butulci a ƙasan nan. Da aka yi juyin mulki, duniya ce ta cincirin a ƙasan nan. Ga Faransa da sharrinta, ga su Amerika, ga Turawa, ga matsiyata khawarijawa da barayin cikin gida da barayi ko ina. Aka tashi aka yi ta alƙunutu da addu'o'i. Sai aka wayi gari tsananin da aka shiga, wanda ba wanda ya tsammanin za a tsallaka wannan siraɗin, sai aka zauna lahiya. Bayan an zauna lahiya, abubuwa sun fara daidaituwa, to kuma sai aka fara harkar boyi. To in kana da hankali, hankalinka zai tashi. Saboda ma'anar wannan, kamar mun ce Allah taimakan mu, ya taimake mu, mun zauna daram, to sai muka ce to kuma yanzu ba mu da lokacinka. Shine ma'anar aikin. Kaga wannan, in kana da tunani da natsuwa, dole hankalinka ya tashi. Za ka iya hawaye saboda wannan, saboda Allah ya tsani ya yi maka ni'ima daga baya ka bijire mai. Allah ya tsani wannan. Shi yasa Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. In ne muku kyauta ne muku baiwa, in kuka gode sai in ƙara muku. Amma wala in kafartum inna azabi la shadid. In kuka butulce, to azabata da za ta biyo baya mai tsanani ne da raɗaɗi. Kuma duk in ka dubi al'ummomi da Allah ya bada tarihin su a Qur'ani, ɗauki mutanen Saba, haka suka yi ma Allah. Allah ya yi garin Saba gari ne wanda yake mai ni'ima, da ka shigo kamar ka shigo kwai, nau'ukan abincin na damana da na rani da daɗi da miye da miye, komai akwai. Suna zaune lafiya, Allah yana ba su ni'ima da arziki. Lokacin da shaidan ya yi musu huɗu ba suka karɓa suka bijire ma Allah, sai Allah ya darkake garin, aka wuce gurin. Dama in kana so ka zauna lahiya, shine ka bi dokar Allah. In ka bijire ma Allah, to ba za ka ga daidai ba. Zai iya maka talala ya ƙyale ka wannan tsawon lokaci, kana dan morewarka. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamu wa umli lahum inna kaydi matin. Akwai lokacin da Allah talala yake maka, sai ga kana ta saƙo, kana ta zunubai, kana ta abubuwan da bai so, sai an ƙyale ka, ka gama nitsewa cikin ɓannarka, ko tsam sai ka ji kamun Allah yanzu. To a lokacin kuma ina za ka yi? Da haka yana daga cikin abubuwan da ya wajaba akan musulmai, duk lokacin da Allah ya muna ni'ima, to mu ƙara koma ga Allah, mu nuna Allah mun gode, ba wai mu bijire ba, mu koma bin harkokin da suke rusa addinin mu gaba ɗaya. Wa mithlu qitalil muslimi al-madhkuri fi qawlihi sallallahu alaihi wa sallam. Haka daga cikin ayyuka na kafirci wanda ke ƙaramin kafirci ne, abin da ya zo a cikin maganar Annabi alaihi salatu wassalam da yake cewa sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, yaƙar shi kafirci. Me yasa aka ce yaƙar musulmi kafirci ne? Saboda asali kahiri shike yaƙar musulmi. Ba a san musulmi ya ɗauki makami ya yaƙi ɗan uwan shi musulmi. To sai aka waye gari ga musulmi wanda ya yi imani da Allah da manzo da Qur'ani da sunna yana yaƙar musulmi, to aikin da yake nan dai aiki ne na kafirai. Shi sai a ce ma aikin kufurun, aikin kafirci ne, duk da shi wanda yi shi din bai kafirta ba. Wa fi qawlihi sallallahu alaihi wa sallama, da kuma irin abin da ya zo cikin maganar Annabi alaihi salatu wassalam da yake cewa la tarji'u ba'di kuffara, kar ku zamanto kahirai a bayana. Wato kar ku ɗabi'antu da irin ɗabi'un kahirai in na rasu na barku. Shine me? Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, sauran ku su rinka sare wuyoyin saura, wato saura su rinka zubar da jinin saura. To wannan duk yana daga cikin al-kufr al-asghar, kafirci wanda yake ƙarami. Wa mithlu al-halif bi ghairi Allah, kamar mutum ya rantse da wani Allah, kaga shi ma ƙaramin kafirci. Qala sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man halafa bi ghairi Allah, wanda ya rantse da wani Allah, kafara, ya aikata kafirci. Aw qala, ko cewa ya ashraka, mutumin yayi shirka. Wanda wannan kamar yadda muka gayi a darasin da ya gabata, cewa rantsuwa da wani Allah In baka baiwa mutunan irin girman Allah ba, ko ka yi tsoron shi sama da Allah, to wannan ƙaramin kafirci ne. Amma in ka yi mutumin sama da ka yi tsoron shi sama da Allah, to wannan babban kafirci ne, kamar yadda bayani ya gabata baya. Malai ce faqad ja'ala Allahu murtakibal kabirati mu'minan. Allah madaukakin sarki ya sanya mutumin da ya aikata babban zunubi a cikin Qur'ani, ya ambace shi a matsayin mu'minan, musulmi, cewa bai yi ridda ba. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an farillanta muku ramuwa a cikin kisa. Wato Allah ya farillanta cewa wanda ya kisa, aka bincika sharuɗa da dalilai sun tabbatar wane ya kashe wane, to shi ma a kashe shi. Kuma farilla ne ai wannan. In ba ai wannan ba, an saba ma Allah. An gane? Sai Allah madaukakin sarki ya ce fil qatla, a cikin kisa. Malam sai ya ce falam yukhrij al qatila min allazina amanu. Kaga wanda ya kisa, Allah bai cire shi cikin sahun musulmai ba. An yi kisa, amma da Allah ya tashi kiran waɗanda suka yi kisan da waɗanda ba su yi kisan ba daga cikin musulmai, duk sai ya kira su da sunan imani. Wani imani ake nuhi? Asalin musulunci. Wa ja'alahu akhan liwaliyil qisas. Kai Allah ya sanya ma wanda ya kisan, ya sanya shi ɗan uwa ne ga waliyin wanda ke neman ai ramuwar, wanda aka yi ma kisa. A mutumin da aka kashe, waliyin shi, wanda shine waliyul qisas, wanda shine waliyin wanda ke neman haƙƙin jinin ɗan uwan shi. To da shi wannan waliyin mai neman haƙƙin jinin da wancan wanda ya kisa, sai Allah ya kira su ƴan uwan juna, wato addini asali dukkan su musulmai ne. Duk da shi wannan da ya kisan ya zama fasiki, ya zama mutumin banza, amma bai ridda ba, har yanzu yana nan musulmi. Fa qala, sai Allah ya ce faman ufiya lahu, wanda da aka yi mai afuwa, min akhihi, daga ɗan uwan shi. Waye ɗan uwan shi ne a nan? Wanda ya kashe. Nan ba ana magana ɗan uwantaka ta shi ne, ɗan uwantaka ta imani, ɗan uwantaka ta addini. Duk wanda aka yi mai afuwa daga ɗan uwan shi na imani, aka yi mai afuwar shay'un, na wani abu, to fattiba'un bil ma'ruf, waɗanda suka yi mai afuwa ɗin su bi shi da alkhairi. Misali suka ce to wane kayi kisa, mun ji zahin abin da ya faru, amma an lallashe mu, kaza kaza da sauransu, mun yadda kar a kashe ka, amma ka biya diya. To wajen karɓar diyan, fattiba'un bil ma'ruf, su bi shi da alkhairi su karɓi diya ɗin. Shi kuma da ya kisa da aka ce an yahe mai, ya ba da diya, wa ada'un ilaihi bi ihsan, ya bayar da diya din bisa kan kyautatawa ba da cutarwa ba. Sai ma ce wal muradu, abin da ake nufi a cikin wannan aya shine ukhuwatu dini bila raib, dan uwantaka ta addini ce ake nufi, ba shakku akan wannan. Da aka ce min akhihi ɗin nan, ana nuna dan uwantaka ta addini. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, idan jama'a biyu daga cikin masu imani suka yaƙi juna, fa aslihu bainahuma, to ku yi sulhu tsakaninsu. Musulmai ne, wannan ya ɗauki makami akan wannan, suna rigima, sai Allah ya ce to ayi sulhu tsakaninsu. Kaga jama'a biyu ne ke rigima, amma kuma duka Allah ya kire su muminai. Wannan sai nuna cewa ashe yaƙar musulmi da aka ce kafirci ne, ana nuhin kafirci na aiki, ba kafirci na aƙida ba. Saboda inda kafirci na aƙida ne, da kenan in mutum ya yaƙi musulmi ya yi ridda kenan. Amma ana nuhin aikin da ya aikata babban zunubi ne, na kafirci ne ƙarami, bai kai ya hudda shi ba a musulunci. Ila qaulihi ta'ala, har zuwa inda Allah yake cewa innamal mu'minuna ikhwatun, lalle su mu'mina ƴan uwan juna ne, fa aslihu baina akhawaykum, ku yi sulhu tsakanin ƴan uwan junanku. To kaga wannan ya nuna cewa ashe musulmai na iya samun saɓani tsakaninsu. An gane? Kuma kuna iya ku samu saɓani da juna, ba kai ridda ba, bai yi ridda ba. Wannan ba abin mamaki ba ne, yana faruwa. Malai ce intaha, wannan magana ta kare, wanda ya ciro ta ne min sharhi Tahawiyya, daga sharhin littafin al-Aqidatu Tahawiyya na Ibn Abil Izz al-Hanafi, bi ikhtisari, ya kama maganar ne a takaici. Sai malai ce wa mulakhasul furuq, idan muka ce mu taƙaitar da bambance-bambancen da ke tsakanin kafirci babba da kafirci ƙarami, to takaitaccen bayanin a dunkule shine abubuwan da zai koro muna nan. Shi yasa ya ce mulakhasul furuq bainal kufri wa mulakhasul furuq Takaitaccen bayani da ke tantance bambanci bainal kufri akbar, tsakanin kafirci mafi girma, wal kufri asghar, da kafirci ƙarami, yana tabbatuwa da cikin abubuwan nan da za mu ambatawa. Al-awwal, na farko, annal kufra al-akbara, kafirci wanda yake mafi girma, shi kam yukhriju min al-milla, yana hidda mutum daga musulunci ne gaba ɗaya. Wa yuhbitu al-a'mala, kuma yana rusa dukkan ayyukan mutum gaba ɗaya, ba abin da zai ragewa. Wato in mutum yana musulmi sai ya je ya aikata kafirci babba, to kafircin nan babba yakan ruguza duk abin da mutum ya yi na alkhairi, komi shekarun da kai kana yi. Ko da shekara 1000 mutum yayi yana sallah, yana azumi, yana hajji, yana zakka, karatun Qur'ani, sadaka da sauransu, in yayi kafirci babba, to kafirci babban ruguza aikin shi yake. Wal kufru al asgharu, amma shi ƙaramin kafirci, la yukhriju min al milla, bai hidda mutum daga musulunci, wala yuhbitu al a'mala, bai rosa ayyukan mutum gaba ɗaya, walakin sai dai yunqisuha bi hasabi, yana rage ayyukanka, yana tauye ma aiki da gwargwadon shi, gwargwadon ƙaramin zunubi, gwargwadon ƙaramin kafircin, gwargwadon abin da zai tauye ka a babin aikinka. Wa yu'ridu ko wa yu'arridu sahibaha lil wa'idi, yana gitta mai yin shi, shi ƙaramin kafircin yana gitta mai yin shi lil wa'idi, ga narkon azaba. Me al wa'id? Al wa'id shi da Allah ya ce wanda ya aikata kaza ga sakamakon da za a yi mai a lahira, wanda ya sako kaza ga girman azabar da za a yi mai, ko Allah ya la'ance shi, ko Allah zai bai azaba iri kaza. To sai mutum ya je ya aikata wannan ƙaramin kafircin, duk da bai yi ridda ba, kaga ya gitta kan shi ga narkon azaba kenan. Na biyu, annal kufra al akbara, shi kafirci babba, yukhallidu sahibahu fi nar, mai shi yana dawwamar da shi a cikin jahannama, in ya shiga babu hitowa. An fahimta? Duk wanda ya mutu kan kafirci babba to zai shiga huta, ba shakku akan wannan, kuma ba radda zai hito. Amma wal kufru al asgharu, amma kaga shi kafirci ƙarami, idza dakhala sahibuhu an-nara, idan mai shi ya shiga wuta, fa innahu la yukhalladu fiha, shi ba a dawwamar da shi a ciki. Za a shigar da shi wuta, in ba a yage mai ba, a yi mai azaba da gwargwadon laifin shi. Bayan wannan sai a hiddo shi daga wuta, saboda me? Asalin shi musulmi ne. Wa qad yatubu Allahu ala sahibihi, kuma Allah yana iya karɓan tuban mai shi, ya zamanto ya gafarta mai, fala yudkhiluhu an-nara aslan, ya zamanto ba zai ma shigar da shi wuta ba gaba ɗaya, ba zai shigar da shi wuta ba. Misali, mutum ne aikata wani abu daga cikin abubuwan da kafirci ne na aiki, kamar misali idan aka yi mutuwa, mutum ya yi kururuwar mutuwa, wannan aiki ne na kafirci, kufrun ne asghar. Yayin mutum mutuwa ya hwaɗi, ya ɓera, ya kuwa, ya mari kan shi, ya yaga tuwa, wannan kafirci ne ƙarami. To sai mutum ya mutu da shi kun bai tuba ba, kaga musulmi ya zo, to in Allah ya ga dama, in bai yahe mai ba, sai ya ce a kai shi huta a yi mai azaba daidai gwargwadon laifin nan. In kuma ya ga dama sai ya ce ya yahe mishi, saboda ba kafirci babba ba ne mai hidda shi musulunci. Asalisu, na uku, annal kufra al akbara, shi babban kafirci, yubihu dama wal mala, yana halattar da jinin mutum da dukiyar shi. Ina ma'anar wannan? Duk wanda yake kafiri, to da jinin shi da dukiyar shi ba su da tsari na addini. In yaƙi ya tashi, kaga ana iya yaƙar shi a zubar da jinin shi. In aka samu dukiyar shi za ta zamanto ganima. Amma wal kufrul asgharu, ƙaramin kafirci, la yubihu dama wal mal, bai halatta jinin mutum da dukiyarka. Kamar misali, mutum da yana shan giya, shan giyan nan ba zai sa a ce to shikenan dukiyar shi ta zama ganima ga musulmi, a je a ƙwace mai duk dukiya zuba ta a baitul mali saboda mai ya sha giya. Sai a ce a wannan babban zunubi ya aikata, dukiyar shi bata halatta ba. An gane wannan? Sai dai in mutum ya aikata irin zunuban da akwai zubar da jini ne a ciki, kamar ya kashe wani, to kaga nan shi ya sha makan shi aka zubar da jinin shi. Arrabi, na huɗu, annal kufra al-akbara, shi kafirci wanda yake babba, yujibul adawata, yana wajabtawa, a shi wannan da kyau, kafirci babba yana tilasta ya wajabta al'adawatal khalisa, tatattar ƙiyayya, wato ƙiyayya ta 100%.
Baina sahibihi, tsakanin mai wannan kafircin, wa bainal mu'minin, da musulmai. An gane? To ƴan ƙwallo, ku auna kanku. Duk wani mai son wani Messi, wani Ronaldo, wani tsiya da sauransu, kafirai ne ko ba kafirai ba ne? Kafircin ƙarami ne ko babba? Babba. To sai ya zamanto kana son shi dan wannan. To ka cika wannan ka'ida ko ta samu matsala? Kuna ba da amsa ku. An cika ka'idar ko ta samu matsala? Ta samu matsala. Saboda kahiri, wanda kahiri ne, tatattar ƙiyayya ce tsakanin shi da musulmi. To sai aka waye gari dalilin wannan ɗan ƙwallon sai a ce ƙarhe 2 za a buga ƙwallon da ƙarhe 2 da dare za ta kama a ƙasar ku, sai ka tashi ƙarhe 2 ka murje ido, ka kunna tele kana jira. Ai ka gama yin hasara. Da za a ce za a yi darasi ƙarhe 2, za ka ce malamai sun haukace. Wa haka ne ko ba ka ba? Yanzu da a ce sanarwa haɗu masallaci ƙarhe 2, zai saya waɗannan ba su da hankali, sun haukace. Amma kallon ƙwallo ƙarhe 2 shi waye waye. Daga cikin abin da da yawa daga cikin matasanmu ba su tsaya su auna shi ne, kahirai daga cikin manufofinsu a duniya shi suna so su ƙirƙiro wanda za su shagaltar da hankalin mutane. Ya zamanto ku mutane hankalinku ya koma wani ɓangare, su kuma suna nan suna ci gaba da saita ababen da suke so. Yanzu har waɗannan ababe na social media, wani TikTok da sauransu, akwai ƙasashen da in ka je baka samu su, saboda sun san da ababe ne wanda in suka yadda suka shigo ƙasashensu ko suka buɗa su ba da ƙaidi ba, akwai wanda ko TikTok ɗin ba irin naku suke yi ba, saboda sun san suka buɗa shi ya gaga haka, matasan su za su lalace. To amma mun komai sai a yi ta bankaɗo muna. Sai ka isko mutum yana da lokacin belot. In aka ida belot ɗin aka ƙare, ka tambaye shi alheri na duniya ko na lahira wanne ka samu, ko ɗaya. Tun ana lido na cikin kwalba a buga, yanzu an wuce wannan, a waya aka saka, an saka shi a waya. Sai ka isko mutum biyar ko shidda sun tare, sun kawo kai akan waya. Sai ka saka wani ne bai da lahiya sun kama ɗauki. Ashe ne lido ake yi. An ida wannan, sannan kuma akwai play wannan da ake shi. Ka isko ana ta kuwa, oh, ana ta kuwa, wani lokaci har da caca da kuɗi da komai. Nan ma an ƙara kwashe ma wani lokaci. Sannan ka zo ka kalli ƙwallo minti 90. Wani ya ce min ba 90 ba ne, 105 ne. Na ce ban nan ga sa lokacin hutun ne. Tsantsar ƙwallon minti 90. Sannan kuma kun zo kuna tattaunawa, ana musu, ana gardama, abinda ka kalla ya kalla, ai gardama awa 2, awa 3. Mutumin da ke da alƙibla yana ɓata lokaci cikin wannan ababe. Wato ana maka wasa da lokaci. Wanda zai tashi kamar yadda na gani misali ƙarfe 2 ya kalli ƙwallo, da raka'a biyu rak kai ka kwanta, da Allah kaɗai sa alherin da zaka samu. Amma sai ka ƙi, kana yanzu ko a wannan social media, matasa ko kuma 'yan WhatsApp da sai ga mutum ƙarfe 3 na dare yana allini. Allinin nan da yake ba wa'azi ne yake saurari ba, da wata karuwa ce yake hira. Sai ya kai asuba, sai ya kai asuba. A 'yan watannin baya, ko in ce 'yan kwanakin baya, muna tattaunawa da waɗansu daga cikin uwa masu da'awa. Sai aka ɗauko zancen lalacin tarbiyya da baɗala da fasikanci. Shi da sai wani yake cewa, ya ce shi abin da ya bashi mamaki har yanzu bai ga jin malamai na ga wa'azi kan fasikanci na da karuwanci yadda aka san shi. Karuwanci yadda aka san shi, shi ne sai ka zo ka isko mace a gidansu ka ɗauke ta, ko ka zo ka isko ta a shagonta na karuwanci, ɗakin da ta kama ka ɗauke ta. Ya ce yanzu an wuce wannan karuwancin, ko na bisa titi, wannan duk ƙauyawa ne ke yi yanzu. Ya ce yadda ka san yanzu kasuwanci sur commande ne, kana gidanka ka shiga intanet ka so wani kaya, akwai masu ɗaukar kayan su isko ka har gida, kuɗi kawai za ka miƙa. To haka ake commande ɗin mata yanzu. Gurfuka na WhatsApp da gurfuka na Telegram da sauransu, yadda aka yi same su ba mu sani ba, Allahu a'lam. Amma in ya bankaɗo su, in ka danna lien ɗin da ka riga bai shigowa, dole kowa ba. Duk wannan tsiyar su ake ta ƴaƴan musulmai. Yanzu ba ku gaba har a nan garin gurfuka akwai na karuwai har a nan garin. Gurupu ne wanda suna bugun ƙirji da wannan. Za ka zo TikTok sai ka isko ga su suna gabatar da kansu gurupu ne. Wani lokaci za ka samu sauransu zaurawa ne, sun yi aure ne, auren ya mutu. Daga nan zawarcin sai ya koma wani salo na karuwanci. Akwai ƙungiyoyi da suke wanda hatta matan aure suna shiga. Kamin ka ankara matarka ta zama fasika.
Saboda me? Ana yaudarar ta da kuɗi. Wala Allah kai ka zan mai mako, ba ka iya bata jikka 5, ta samu wanda zai bata jikka 50 ɗaya rana. To duk waɗannan ababe ruguza tarbiyyar 'ya'yan musulmai ne ake. Social media ɗin nan, matasa da ke shigarta galibi ba alheri suke yi ba. Mace ce za ka ga musulma, 'yar musulma, ta je ta yi bidiyo, ta sa kiɗa, ta juya ta nuna maka baya, ta juya ta nuna maka ƙirji. Ni take talla ana? Zina ce take talla. Amma kuma inda ke yin wannan 'ya'yan musulmai ne, uwayensu musulmai, sauran uwayensu ba su harkar social media ba, su san ba, a san yadda, wato ba su san abin da 'ya'yansu ke tuyawa ke toya ba a social media ne. Shi yasa wallahi duk mai ɗa ko mai mata, wajibi ne a kanka ka tsaya ka kula da tarbiyyar iyalinka. Ba sallah kaɗai ba ne musulunci. Tun kiran sallar farko kana masallaci, amma yarka za ta kai ka jahannama in baka yi ba. Saboda kai ka ɗauka in ni na yi sallah alhamdulillah, na yi azumi alhamdulillah. Musulunci bai tsaya daga nan ba. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba musulunci ba sallah kaɗai ba ne musulunci. Saka ido kan 'ya'yanka da iliminsu da tarbiyyarsu da lahiyarsu wajibi ne, dole ne a kanka. Kuma matasa in ba a ji hankalinsu, gurɓacewa suke, lalacewa suke. Yanzu kawai wani zai iya tasowa saboda shedanci, yana da 'yan kuɗaɗe suna motsi a aljihun shi, ya ce matasa ya kawo musu ƙungiya. Shi ke cire kuɗi yana zuba cikin ƙungiya, sai ka rasa miyan baya da amfanin komai, shedan ne yake ma aiki. Su kuma waɗannan matasan a san yana ta lalata tarbiyyarsu. Masu karatun boko daga cikin su bari, masu karatun addini su bari, wanda ba su san zina ba su koma mazinata, wanda su koma shaye-shaye, gashi nan ababe da yawa. Saboda mutane na da sakaci game da tarbiyyar 'ya'yansu. Da haka idan aka ce mutum kafiri ne, kafiri wanda yake kafirci babba, to yana wajabta ka ƙi wannan mutuma. Haka musulunci ya koya muna. Wanda duk bai son Allah, to ba za ka so shi ba. Wanda duk ya kalli ƙwayar idon ku ya ce bai son annabi, to bai da alfarmar ka so shi, sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ƙaryata Qur'ani, to adawa ce ja ko baka kirin ma kai tsakaninka da shi, saboda bai imani da Qur'ani. To amma za ka samu mutane a yau, mutum zai yi ƙiyayya da kai saboda kai ba ɗan ƙabilar shi ba ne. Kana musulmi, yana musulmi, zai yi ƙiyayya da kai saboda kai ba ɗan ƙwallon équipe ɗin da yake supporter ba kake supporter ba, ko kuma dan siyasa, yana ɗan jam'iyya kaza. Duk wannan ƙiyayya ce ta shirme. Amma kahirin da ya kamata ya tsana shi, yana son shi. Da haka zai ɗora hoton shi a istaci ne, sannan kuma zai iya sa riga mai sunan shi, zai iya kawo hoton shi a gida ne, fond d'écran ɗin shi ma na wayan shi hoton kahiri ne. Kuma alhali addinin ka cewa kai ne la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Musulmi bai son kai, haka Allah ya gai: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Kada ku riki maƙiyana da maƙiyanku a matsayin masoya. Duk yadda kake ganin kahiri na maka dariya, wallahi ta ciki na ciki. In kana son wannan misali, ba a yi wata 2 ba na ga wani ya yi rubutu wanda ya rayu a ƙasar Falastinu, yake cewa akwai wani daga cikin Yahudawa wanda makwabcin shi ne, haka suka rayu. Ya ce ‘ya'yan shi na shigowa gida ne, shi ma nashi na shiga gidan shi, suna ƙwallo da wasa tare. Ya ce wallahi da rikici ya ɓarke, ce mutumin nan shi ya harba ‘ya'yan shi yana gani. Da haka Allah ba zai ce maka la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Kahiri bai da alƙawari. Kahiri duk yadda ya maka dariya bai son ka. Kai kuma ka rena hankalin kanka ce a ai kaga wani yana maka dariya, ai wallahi yana son ka tunda kuka zo, a ai matsalar bata zo ba ta kuna. Shi wannan a lokacin da yake wannan mu'amala da wannan makwabcin nashi kahiri, da ya sakar mai jiki ya rinka mai har abin da addini bai bi da shi ba, da zaka ce mai wannan za ta faru, zai ce a tsananin addini ne gare ku, ba su tsauran ra'ayi ne. Amma sai gashi da kanshi ya dawo yana rubutawa. Malai ce fala yajuzu lil mu'minina, bai halatta ga mu'minai, mahabbatuhu, su so wannan kahiri, wa muwalatuhu, da jibintar shi, walau kana aqraba qaribin, ko da mafi kusanci ne daga cikin makusantanka. Wato ko makusancinka ya ce yaki Allah, yaki annabi, to kai ma ka ki shi. Duk da soyayya ta ɗabi'a ta jini akwai ta, duk da haƙƙin da gare shi a wuyanka, wato zaka ba shi haƙƙi ne, amma so na addini babu shi wannan tsakaninka da shi. Wa amma al-kufru al-asghar, amma kafirci ƙarami, fa innahu la yamna'u al-muwalata mutlaqan, shi bai kore soyayya gaba ɗaya. Wato ya ka samu musulmi ne amma yana ayyukan da musulunci ya kira su da ƙaramin kafirci, to wannan baka kin shi gaba ɗaya. Bal a'a, Sahibuhu, mai wannan kafircin ƙaramin, yuhabbu, ana son shi, wa yuwala, ana jibintar shi, bi qadri ma fihi min al-imani, da gwargwadon abin da ke cikin shi na imani. Misali, musulmai ne sai suka samu waɗansu daga cikinsu sun zama mashaya, suna caca, sun kafa gidan giya. To kaga yanzu wannan zaka tsane su da gwargwadon wannan zunubin nasu, saboda me? Suna sabon Allah. Amma kuna sai aka ce waɗannan musulmai 'yan giya mashaya, ga kahirai can sun kai musu hari, to kuma yanzu za ku kare su. E, saboda naku ne lalatattu, ba su rube ba gaba ɗaya, da haka za ku tsaya musu. Da haka shi musulmi fasiki akan so shi da gwargwadon imanin shi, akan ƙi shi da gwargwadon fasikancin shi. Wa yubghadu, ana ƙin shi, wa yu'ada, ana adawa da shi, bi qadri ma fihi min al-isyan, da gwargwadon abin da ke tare da shi na sako. Wani lokaci in ya zo gurinka za ka ɗaure mai huska, ya ji a ran shi zahi cewa kana nuna mai tsana, saboda me? Saboda yana zunubi kaza da laifi kaza. Amma a ranka ba ka so shi ba ne gaba ɗaya. Wanda suke masu sabo cikin musulmai haka ake mu'amalantar su. Wani lokaci ma za a iya kai matakin da mutum in sabon shi ya sabo, yanke hulɗa ma ake da shi. In yayi sallama a kawar da kai, saboda me? Ya fahimci cewa yana manya manyan zunuban da ba su dace ba. Amma a haka din a ranku kuna son shi. In ya mutu ba za ku zo jana'izar shi ba. Duk wani mutumin kirki mai daraja manyan sai a cikar kowa ya je jana'iza. A samu ƴan uwan shi mashaya, misali mutum ne ya shahara da fasikanci, shan giya, sata, in ya mutu sai a ce liman kai ya shi, duk waɗansu manya kar su shi. A samu barayi ƴan uwan shi, a da ƴan mashaya ƴan uwan shi, a ce to ku ɗauki ɗan uwan ku je ku binne, su yi mai sallah, su yi mai wanka, su binne shi. A cikin ɗaki liman na can na mai addu'a, duk da bai zuwa gurin, a ɓoye za ka yi mai addu'a, Allah ya gafarta mai. Amma me yasa ba za ka je jana'izar shi ba? Saboda waɗanda ke irin aikin su gane wannan abin da ya ba mai kyau bai. Kuma ba ka yi zuwa cikin jama'a ka ce Allah ya gafarta mai, Allah ya mai kaza, saboda me? Masu irin saɓon za su ce a kenan in mun mutu ma za a hito a yi ta muna addu'a, sai a ƙi musu su jiya. Amma a cikin sallar ka, a cikin ɗakin ka, a sirri, Allah ya san kana mishi addu'a. Hada wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.